Yango.
To jama'a, kuma na aikin afuwa, barkanmu da sake dawowa. A daidai wannan lokaci abokin aiki na Khadija Kallani ta shigo cikin gida, inda za mu tattauna kan labaran da ya kunno kai a kan shafukanmu na sada zumunta kenan, mu ga me ke tafiya a wannan fannin kuma. Khadija, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Barka da Juma'a kuma.
Ah, barka ka dai.
Kwana biyu kin ɓoye ma masu kallon ki.
Kin san na holidays na mun je muna we want to get some information for you, isa we've been hiding.
Haka Masu kallon sun ga kamar ga kuma tunki ya ci kin je holidays kin zama bulu. Ba damuwa. To shikenan, sai ki bar mu sana san kina da abin gadiwa da zaki ba mu.
Eh, ababai da wadai sun samu sun ya happen, especially during the holidays. Ababai da dama kamar like a lot of concerts ya happen, ga Afro Nation, ga Afrochella, ga sannan kuma ga Chance wanda aka yi Wanda aka yi kwanakin ga just this Friday, Chance the Rapper ya zo ya yi program daga Black Star Line daga Independence Square kenan.
Afro nan dai yawa kenan.
And then honestly, program now is one of the program da ya jawo crowd sosai. Serious, shi da kanshi ma ya kai to his page ya yi magana program nan da ya happen daga Ghana. Amma before that da ya kamata mu fara da Michael Blackson. During last year, later part of last year kenan, ya zo ya commission school shi, ya zo ya buɗe school shi daga Central Region nan ya he's a Ghanaian He's a Ghanaian Liberian actor and also a philanthropist da yake US, but ya zo ya buɗe school na Liberian, yes.
Na da kyau sosai. Ghanaian Oh.
He's a Ghanaian. So some people are raising the question that what is he doing for Liberia when he's building a school for Ghanaians? But his aim was to educate and empower the young ones in Ghana here. So
Not in Liberia.
Maybe he's more of a Ghanaian than a Liberian. Huh? So jiya ya je ya ba yaran matan nan ya uniforms ya zo ba dan first batch na yaran matan suka samu, that was 2 days ago, yaran matan suka samu first uniform nan. But his reason was that he wants to make the children feel comfortable, but then bai jimawa
structure da aka ajiye nan.
Isa na son kai viewers mu baya sai su masu samu su duba kan da school na yake, and then the speech, powerful speech da ya bayar lokacin da yake buɗe wannan school. Yasa video yayi ready nan kuma gwada muna wannan video.
You put your hand, go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Everything you put your hand, go walk. Your name go open doors. You self go.
Giving back to these children a chance to become great. Greatness starts with education, and a foundational education should not come with a financial barriers.
Them a talk about one love, but them never reach like that. Money, but they never reach like that. Funny, them can't see my back. Me nah make a move, but me nah see contract. Me and them never get a eye contact. So them a live from back. Wahala, test boy get a come back. Better, better come back. Anyway, them see mankind.
God bless you, Michael.
Beautiful the school. Sannan kuma ya zo ya ce kamar every year ya try ya upgrade classes na yanzu ya fara da kindergarten, so every year ya kara one block, one block, har dai samu complete complex. That's what he wants to do. Yasa
ba kare yasa yanzu inda za a fara ɗaukan.
Ya kare, but then mostly some people start from primary to SHS, but shi ya fara with kindergarten. It's a way his aim is to have the children a better, to give them a better education. So yeah, far from kindergarten to JS3.
Free ne ko?
Free. It's how he's calling for people to donate to the school. And also he also added that, yeah, but teachers, each class will have two teachers because he wants the children to become very intelligent and also to have the space of understanding everything that's
Environment is very serene environment. Yana da kyau.
Yeah, he also added, still on Michael Blackson, where come he's willing to talk about how what happened or what inspired him to build the school. Amma anyone who wants an interview should first donate to the school, and then he will grant that interview. So away from Michael Blackson, muna yi magana Chance the Rapper. Shi ma he organized Black Star Line event, and that was on the 6th of January kenan da ya happen Yasa video ya kuma mun ga wannan video because the program was some program da ya kawo a lot of people outside. We have artists like su T-Pain, su Sarkodie, su Black Sherif bai ya zo ya perform, but then Sarkodie ya yi on his behalf. Sannan kuma other artists da muka san su da su duka sun yi suna in the media and the showbiz space ne, su duka sun perform. Ya zo ya kai with his Instagram page ya yabo Ghanaian that this is just the beginning, then there's more to come. And also there's this media da suke US ma they came, ana kiransu the Shade Room, kuma sun came platform. So he thanked them for coming to Ghana, and then he thanked all the Ghanaians for supporting this event. It's an video kuma ya ready in an ya gwada mana wannan video kuma mu duba Chance the Rapper event da ya happen daga Black Star Line, Independence Square kenan daga Accra. So away from that, then dai muna jiran video na mu samu video Joy B kuma shi ma an crash for event da dama this December ya je event nan ba ya just recently ya bamu the reason why, where he has been battling asthma for years ke ga.
Yasa
Ha yasa yana try na hide, bai so mutane su ji tausayin shi, or maybe if he's not in the light for some time, a ce kamar maybe waƙoƙin shi ya ƙare, or maybe su ce kamar just because he's sick he can't write good songs. But this time I have to talk saboda ana ba ta sunan shi, and then that's the main reason why da bai samu ya perform. So he took to his Twitter page ya describe the situation away. "My condition was communicated to the event organizers quite last minute, as I thought I could push through, but it's over me cry. Please don't push a narrative for likes or engagement. I will definitely make it up to you when I've fully recovered." And then ya karo ya add that I've kept these attacks private as I don't want it as an excuse for not dropping music or seeking sympathy. But where it catch, image tarnishing come inside and I have to let you all know what's been up. So na Joy B kuma kenan da yake so mu gane kamar this is the reason why da bai ya perform daga event. Sannan kuma Meek Mill da shi ya trend tun Monday har Friday ga is still trending saboda what happened.
Ce ma sabon New Year na duka ne.
Yes, Meek Mill labarin shi da ko everybody is talking about this. We all heard his apology da ya ce kamar it wasn't his intention to tarnish the image of Ghana anyway. He just wanted to promote Africa. He's in his 30s and then he has never experienced something like he want to feel the Ghanaian in him. And then especially where ya je ya yi ancestry shi, they have a way of checking their DNA to check who, and then he's more of a Ghanaian than he's a Nigerian.
So
He didn't like, yeah, he don't like, come on, he just doesn't happen to love Ghana as a country, but then I say naturally that he's a descendant. It's a Ghana to samu mai hankuri, but he will try as much as he can to put Ghana on the map. And the other reason was they are in the US and they've never heard about Jubilee House. But su san ma akwai wani building aka Ghana, but so he was using that to market Ghana. But he never knew that it will turn into something else. It's a Ghanaians should accept his apology, and then kuma he did the needful da ya cire video nan kan social media. We all know politicians kuma su sun yi nasu da shi and all that. So I think in the end, ya bar Ghana kuma ya trend either ways. So at least people who don't know about Ghana would eventually know about Ghana. Sannan kuma John Dumelo kuma ya yi magana about during the tourist, how do you call it? During Christmas and the event that happened, duka Ghana has become popular. I don't know if you've heard, Ghana is the number one destination in Africa when it comes to Christmas. It's a yanzu yayi kamar mu ya ko mun samu that recognition, but then John is saying that back to back, 30 December.
celebrate Christmas partner
John Weber, yeah, shi ya realize kamar event da ya happen nan duka ya happen ne through music. We just sold music, but then tourism is much more about, it's not only music, but then we have to learn to develop our own tour sites. Akwai some of the tour sites da aka abandon and all that. So ya ce kamar he's calling on the Ministry of Tourism to look at that. Then kuma to promote movie industry nan kuma suka zo, we should equally sell our movies to them, not only music. And even if you look at it, we still sell foreign music to them in as much you bringing them here, but we don't even try to sell our own music to them. So John kuma we gradually Ghana is becoming the destination for December vacation because of numerous music festivals and entertainment events. Now let's try and focus on rehabilitating the old tourist sites and build new world-class ones so we can get more tourists all year round this our time. Gashi president yana so ya yi muna National Cathedral, mun kiya.
So away from that, no kuma dai there's this sad story in Nigeria da wani ya buga matan shi till death because of a loaf of bread. Yes. Wai Saboda bread.
Saboda bread. Ya yi tsada ne ko me?
See, yes, maybe.
Ta ci ne ko ya?
Yaran ke so wai the kids were calling for food, wai suna jin yunwa, and then the mother decided to just go for a loaf of bread. The miji ya zo,
Bread na cikin gida, shi ta yanka wani.
Yes, ta bayar yaran nan shi, and we don't probably, I'm sure that's not the first time. Maybe he has been beating her up. It's sad one guy ya zo ya zama the last straw that broke the camel's back. It's sad, and then this is a sad story that happened daga Nigeria, and then people are talking about it, and a lot of people are also reacting on it on social media. Sannan kuma Afro Nation, Afrochella kenan, wai yanzu sun sake sunan nan to Afro Future. The reason why wai the 2022 Afrochella was said to be the last Afrochella in Ghana, an announcement that brought shock to many. Organizers of Afrochella made the shocking announcement at the very end of the 2 days festival on December. "This is the last Afrochella," said co-founder Abdul Abdullah to the thousands of people who were at the Elwak Stadium in the capital, Accra. In a new update, the co-founder of Afrochella, Ken Agyapong Jr., has revealed that though they announced that the annual show had come to an end in 2022, the event will return this year, 2023, according to the son of Honorable Kennedy Agyapong. They have decided to rebrand and give the event a new name and identity, hence marking the end of the name Afrochella last year to Afro Future. So yanzu, it was a contract actually that we will do it for, I think, 4 years, and then I come on 3 years, and 2022 year mark that year. So they want to must result is a so soon to expand it and make it a Ghanaian thing. So now sun change the name from Afrochella to Afro Future, and then you have to know that Dian Kennedy Agyapong is the co-founders of Afrochella. So even during the December, in as much people were celebrating, we still had people doing politics about that. They were like, Kennedy Agyapong ya zo kan stage.
Eh.
Yeah, Shatta Wale called him to come and perform to him. Shatta Wale wai shi Kennedy kadai zai iya mare shi in this whole country. Yeah, for yeah, where he's his father, he respects him and all that.
Da zai yi mare shi kamar zai yi wasa da ya
No, well, if become critical, like Kennedy is the only person in Ghana that can even beat him up, and he will listen.
Okay, Kennedy shi ya buga shi.
Yeah, he will listen because that man is his godfather and probably a father figure to him. And then when that happened, it came in the news come on, diyan shi ke da Afrochella, ya perform back, they will not go there. And besides, they are using government money to sponsor their case to get contracts. Then that's how come shi ma batun shi ya zo cikin trends.
Trends, okay.
And then still on Meek Mill issues, with what happened with Meek Mill, Ama K Abebrese.
Milk.
Ama K Abebrese kuma wai ita ma za ta shoot movie daga Jubilee House.
Za ta shoot movie daga Jubilee House, to Allah
Yes, very soon ita ma ta zo ta shoot movie daga Jubilee House. No, what can me and she will also see whatever it is that Ghanaian or if maybe and try to prevent it from shooting that movie.
Ai kin san mutane sun fito sun nuna damuwarsu kamar a wajen nan kai kana cikin Ghana ma ba ka samu wannan access to wannan wajen nan, ya za a yi sa wannan isa kowa da ya fito yana nashi ne, maybe tana gan kamar an kore ta ko ba kore ta, wannan magana ya buga ya wuce. Ko ba gaskiya ba?
Ya wuce, but then still, people are still not okay with it because if you are a Ghanaian, you don't get that privilege. Then when kuma ya fito just because he's a friend to your daughter or something like. But anyway, it has happened and then it happened anyways. Sannan if you're kuma na cikin trends mu wai we all know she is a big fan of Kwesi Arthur. Yeah, but for some reason, then the way yanzu she's no longer a fan of Kwesi Arthur because ita da kanta, I don't know if you've heard the song. Ta kawo wani waƙa yanzu.
Ita ma ta fara Ko dai Ita ma dai tana dai nata ne kawai.
Ba sauƙi bane. Ba sauƙi bane. Ga so ba so eh gara Hajiya for real. Yeah, it's a way yanzu she's no longer friends with Kwesi Arthur. They were doing business and that was it. And yeah, she Kwesi Arthur did something about it. Amma she refused to mention whatever is it that Kwesi Arthur did. It's a video na ya read kuma mun samu ji what she said during an interview in that take explain the reason why she didn't really go into details, but in the interview mun ji kaman she's no longer a fan of Kwesi Arthur. It's in that video kuma already. I gwada mun wannan video.
Oh, ma Kwesi Arthur the personality ne nnwom no.
I like his music, yes.
But not his personality anymore. Because once a fan, always a fan.
Not really. Not really once a fan, always a fan. Sometimes some people can do things that to me turn off.
Then it's like, okay, like I can't really be a fan of this guy anymore. Like even, yeah. I was a fan of him, his music. I am still a fan of his music, but not the biggest fan.
Anymore.
Yeah.
Anka first na ɔyɛ biggest fan no. Anka ɔyɛ tattoo a sɛ nka wa regret ana?
Of course.
Efia da kenan. Isa sannan kuma ta kawo her issue, Kojo Sheldon magana about her wakan da ta yi and then, but then but her attacking shi, but all she said was in as much she doesn't like Kojo Sheldon, he's always good at what he does. So on this note, nan ga zamu end muku trending stories, amma we have some funny videos in the videos kuma ya ready na da shi kamar an gwada muku before mu wrap up on the segment. Ba suna na Khadija Kubra Kela ne, ni na kawo muku social media trends nan kan Baina TV. Salamu alaikum.
A mun gode ki kenan, abokin aiki na kanan kenan, Khadija Kalani kenan, da Khadija Kubra Kalani kenan, keke kenan ta kawo muku labaran da ya kunno kai a kan abin ga social media kenan. Da fatan kuma kun je ku je ku bibiya. Daga nan kuma in ce kuma wanda ma za mu kawo muku ƙarshen shirin mu, za mu ɗauki wanda suke taimaka ma shirin mu baki ɗaya. Kamar dai kuna neman kayan da ke jikina yau, Payless ne, kuma Khadija ita kuma abin ga Root Collection kenan ta sa mata kayan da ke jikinta. Kuna neman kaya masu kyau a baya ko kuma a takalmuna ko kuma zanuwa da beshi da sauransu, to ku je ba ko ina ba, ku tuntuɓe Payless Boutique kenan. Payless Boutique za ku same ta a St. Peters da ke a Shalibusho kenan, da ke nan unguwar Madina kenan. Ka zo Madina to ina da sauƙi ka je a Shalibusho kenan. Sai ku kira ta akan namban wayanta da ke zuwa akan screening mu akan 0554 0544 2936715 kenan, 0544 293 715 kenan a kan Payless Boutique. Tana kan Facebook da kuma Instagram kenan. Kayan da duk wani kayan da kake so a baya da aka fito da shi Saudi and Dubai da kuma Turkey, to ka tuntuɓe Payless Boutique kenan. Daga nan kuma sai mu je Root Collection kenan. Yau kayan da ke cikin Khadija ba kowa bane illa Root Collection kenan. Ita ma tana, kuna neman kayan da za ku sa a matsayin ki na mace musulma, kina neman kaya da za ki sa ki je waje mai kyau, to ki tuntuɓe Root Collection kenan. Ku kira ta ita kuma akan lambar wayanta da ke zuwa akan screening mu akan 0243 264 027 kenan, 0243 264 027 kenan. Root Collection tana kan Facebook da kuma Instagram. Za ku same ta tana opposite Mayor Hotel da ke Newtown Road, to daga Nima zuwa hanyar Newtown kenan. Akan Facebook tana, za ku tuntube ta akan RNA Collection, a kan Instagram Root Collection kenan. Sai ku same ta akan wannan handle ɗinta akan social media. Daga nan kuma sai wanda suke taimaka ma kayan da muke kwalliya da shi, kayan makeup mu. Kana neman duk wani kaya brand mai kyau na makeup, to ka je ba ko ina ba, ka je Affordable Beauty. Affordable Beauty su ma za ka same su a kan suna opposite, suna the same building with UB Pharmacy da ke Mamobi kenan. Ku kira su a kan 0245 122904 kenan, ko kuma akan 0559 710263 kenan. Affordable Beauty, duk inda kuke ku kira ta akan WhatsApp line, to za ta tuturo muku duk wani kayan da kuke so, shi ku yi kasuwanci yadda ya kamata. A kan IG, Instagram, Affordable Beauty GH, Affordable Beauty Store GH, akan Facebook Affordable Beauty Store GH, shi kuma akan Snap Asari 59 Affordable Beauty, akan TikTok kuma akan Affordable Beauty kenan. Shi ku tuntube ta. A sai ina ga daga nan kuma sai mu ɗauki wanda suke taimaka muna akan health segment da muke kawo muku akan shirin mu na Tsarin Safiya, wato ba kowa bane illa di Sultan Food kenan. In kana neman duk wani abun da za ka sa cikin abincinka mai zaki, to ka tuntube di Sultan Food kenan. Su suke da di Sultan Brown Sugar, ga zaki ga lafiya. Su ma ku kira su akan 0233 508100 kenan, ko kuma akan 0543 693 974 kenan. To ina ga a saboda ƙarancin lokaci, a nan ma za mu ajiye ƙarshen shirinmu na baki gaba ɗaya na Tsarin Safiya wanda muka kawo muku yau ranar Juma'a kenan, a kwana 13 kenan a watan January kenan, inda muke ce muku insha Allah ranar Monday kuma za mu sake shigo muku da sababbi a labaran da zai kunno kai da kuma sauran shirye-shiryenmu da zai zo da za mu kawo muku a kan shirinmu na Tsarin Safiya. A madadin abokanan aiki na duka da.
Suka taimaka don kawo muku shirin nan kamar yadda ko da yaushe muka saba. Swad Yakubu ita ce executive producer mu, Alima Audu Yanufi ita ce producer mu, sannan program manager mu kuma Fauzu, sannan kuma da ni Zulaihat Muhammad da Ibrahim Muhammad Jama da kuma Malam Fari da ya zo ya taimaka muna muka yi sharhi kuma ya kawo muku labaran wasanni. Khadija Kubra Kellani kenan da ita kuma ta kawo muku labaran da ke yawo a kan abin social media mu kenan, da muka ji abin da ke tafiya a wannan fannin. Kuma muke ce ku ci gaba da kallon Baina TV. Baina TV, connected to your world. Ka kuma manta ka kuje koyi na Understanding Islam na zuwa tare da abokiyan aiki na Aisha Sakib kenan, inda za ku ji abin da ya shafi addinin Musulunci kenan. Ku kasance da mu lafiya. Salamu alaikum.
Akɔmfo bi wia me mobile a wofɛfɛ nsa mebɛfɛ atumi ne me kasa wosɛ bɛma akɔmfo wia me mobile ɛfɛfɛ me deɛ maba sɛ ɛfɛ mepɛ saa.
Za sake za a sata ki visa.
Ɛfie ni ma ada wode wonim sɛ maba sɛ kra akɔmfo bi wia me mobile a wofɛfɛ nsa mebɛfɛ atumi ne me kasa wosɛ bɛma akɔmfo wia me mobile ɛfɛfɛ me deɛ maba sɛ ɛfɛ mepɛ saa. Ɛfie ni ma ada wode wonim sɛ maba sɛ kra akɔmfo bi wia me mobile a wofɛfɛ nsa mebɛfɛ atumi ne me kasa wosɛ bɛma akɔmfo wia me mobile ɛfɛfɛ me deɛ maba sɛ ɛfɛ mepɛ saa. Ɛfie ni ma ada wode wonim sɛ maba sɛ kra akɔmfo bi wia me mobile a wofɛfɛ nsa mebɛfɛ atumi ne me kasa wosɛ bɛma akɔmfo wia me mobile ɛfɛfɛ me deɛ maba sɛ ɛfɛ mepɛ saa.